Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shirin da ke kawo muku ababen da suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tafi da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ko kuma a tura mana sako ta karta kwana, za mu ce ma mutum ya kira insha Allah. A matsala ta rikicewar al'ada, mun sha gaya muku cewa duk matar da take allurar ƙayyade iyali ko aka makala mata wannan abin na hannu makalo mato, ko kuma ta je tana shan ƙwayoyi, to idan ta ga al'ada ta rikice, kan ma ta kira ta ce wai me yasa, matsalar ta kenan. Idan tana son ta samu ta yi kyakkyawar ibada ga Allah kuma ta samu natsuwa, ta je ta cire. Mun gaya muku illolin waɗannan abubuwa. Idan za ki iya da mijinki, gara ku riƙa azalu, wanda shi ne aka sani bisa sunna. Azalu shi ne wajen jima'i ba za a iya kawowa a ciki ba idan shi ya ga zai iya. Yawwa, ko kuma tsarin da ake bayarwa na kiwon lafiya yayin da kika ɗauki al'adarki, kika gama al'ada, akwai kwanakin da ba za a iya tarawa da ki ba. Idan ma ana tunanin ba za a samu juna biyu ba kenan. Wannan tsarukan duk kun san su ne. So amma wannan matsala ce ta rikicin al'ada wanda maybe sanyi ne yasa ko wani abu, ko kuma an taɓa yi mata aiki, ko kuma fibroid ko wani abu. A matsalar dai ya zamanto a wata sai ta ga jininta sau biyu ko sau uku, ko kuma sai a samu wata 2, wata 3 bata ga jini ba. Ga wannan take da wannan matsalar, maza ki je unguwarku a garin da kike wajen masu sai da ganyayyaki. In kuma a ƙauye ne, ku je ku ebo da kanku. Abin da za a samu shine ganyen itacen ɓaure, ganyen ɓaure. Amma ganyen ɓauren an fi so a samu mai ɗan taushi wanda bai riga ya yi ƙwari ba, kamar lagegewa ɗin shi sabon fita. An fi son a samu wannan. Ba a samu wannan ba, za a iya amfani da kowanne. To wannan shi za a samu. Idan aka samu, sai a zuba shi a tukunya, sai a ɗan samu tsamiya kamar sili ɗaya, sai a jefa a ciki. Za a samu suga mazar ƙwaila, zan sa muku hotonta za ku gani. Ita ma sai a ɗan samu, sai a wurga a ciki, sai a tafasa. So idan an tafasa shi, za ka ɗibi ganyen daidai gwargwado. Idan ka ɗibi ganyen daidai gwargwado kamar damƙin hannu, za ka sa tsamiya sili ɗaya ko biyu. Sannan ita mazar ƙwaila za ka iya raba guda ɗaya a sa, sai a tafasa. Ruwa za a iya sa lita 1, ruwa za a iya sa lita 1. To idan aka dafa, sai mace ta riƙa amfani da shi kafin ta karya, sai ta sha shi sannan za ta ci abinci. Tana iya shan shi da safe ƙaramin kofi, tana iya shan shi da rana ƙaramin kofi, tana iya shan shi da daddare. In dai matsala ce ta rikicin al'ada, ki rarraba wannan ganyen ɓaure da tsamiya da suga mazar ƙwaila. Akwai wanda suke ƙasashe da dama ko Afirka wanda ba su da mazar ƙwaila, ko mun faɗa ba za su gane ba. Suga ce rawar doki, suga da ake ta rake. Hotonta za ku gani a abin nan. So in babu, idan aka dafa ta ganyen ɓaure, aka sa tsamiya aka dafa, to in ba ku da mazar ƙwaila a wajen ku, kuna iya sa zuma cokali ɗaya babba sai a sha. In dai magana ce ta rikicin al'ada, muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga ya sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.